To, na yi zaton tsohon korarren mataimakin gwamna zai mai da hankali gurin yaɗa manufarsa ga al'ummar jihar Kano, wala Allah ƙila wasu sa gamsu wanda suka fahimce shi ba daidai ba, ƙila su yarda da abubuwan da yake faɗa, ya ɗan samu ƙarin ƙuri'a. Amma yanzu kai da aka zo wasu laifuffuka suka sa aka kore ka daga gwamnatin, ta ƙarfin tsiya ka sauka ba don kana so ba, kuma kake neman kujerar wanda kai wa wannan abun, yanzu kai zaton cewa mutane za su yarda da kai, su aminta da kai akan abubuwan da ka zo kake gaya wa al'umma. Me yasa lokacin da ake koren ganye da kai gaskiyarka bata fito fili ka fito ka faɗa? Idan ka ce Kano babu ruwa, shikenan Kano babu ruwa. Me yasa lokacin da kake a matsayin mataimakin gwamna baka gaya wa al'ummar jihar Kano cewa Kano babu ruwa ba? Kuma a cikin shawarwarin da nake baiwa gwamnatin Kano a matsayina na mataimakin gwamna, na ba da shawarar hanyoyin da za a bi a samar da ruwan nan, ba a samar ba. Ka ja bakinka kai gum, baka iya cewa komai. Sai yanzu da ta kwaɓe aka mai da kai baya, ka zama kamar kowa, yanzu zaka fito ka faɗa wa duniya cewa ga dalilanka, ga dalilanka. Sannan duk waɗannan maganganun da kake akan abin da ya shafi harkar kuɗi, ina kyauta zaton yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka sauke ka daga mataimakin gwamna, zargi akan abin da ya shafi harkar kuɗi. Kuma yanzu ka ɗauko wannan zargin totalinsa gaba ɗaya, ka yi total ɗinsa, so kake ka ɗora wa mai girma gwamna akan cewa shine yake da matsala ta kuɗi. To me yasa a wancan lokacin da ake koren ganye da kai baka iya fitowa ka faɗa cewa akan abin da ya shafi harkar kuɗin da aka karɓo a kaza, ko da ka ba da shawara a karɓo kuɗi a kaza, ka fito iyayen yaran da kace sun rasu, wanda kace a karɓo haƙƙinsa a ba su, aka ƙi karɓo haƙƙin, ko kuma mai girma gwamna ya ƙi mai da hankali? Me yasa kana a matsayin shugaban wannan kwamitin baka iya fitowa duniya ka faɗa cewa ka ba da shawarwari kaza da kaza da kaza, ba a yarda da kai ba?
Amma Honorable Sale Kala Kawo, duk waɗannan batutuwan daga ɓangaren nasa da ɓangaren naku sai da aka riga aka raba gari sannan aka fara yin su. A lokacin da ake koren ganyen kuma ai ba ku fito da irin waɗannan kalaman ba.
Kamata Shi ya ƙulla wa'annan abin, yake ganin ya riƙe su a matsayin hujja zai yi wa al'ummar jihar Kano kamfen da su. To abin da nake so in tuna masa, duk abin da Aminu Abdulsalam zai gaya wa mutumin jihar Kano ba zai yarda da shi ba. So da in ya faɗi maganar, in ka bi ta zaka tarar da ba haka ba ne. Domin shi ne mutum na farko da yake da kujerar lamba 2, yake da immunity, ya zo ishararawa mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ƙarya, wadda aka ba shi awanni, kuma idawo ya ƙaryatar da kansa, ya ce abin da ya faɗa wannan maganar ba daidai ba ne, kuma yana ba da haƙuri. Wadda na yi imani da mai girma gwamna zai ba haƙƙinsa akan wannan ƙaryar da Aminu Abdulsalam yake mar, in ta ɗauro cikin awa 12 ma mai girma Aminu Abdulsalam zai dawo ya janye kalamansa. Domin tun da ake a tarihi ba a taɓa samun wata jiha da ta ƙyanƙyashi wani mataimakin gwamnan da yake da immunity amma yake iya zance ba tare da ya bincika abin da yake zance a kansa ba, kuma i faɗi maganar wani wanda bai da kariya, bai da komai, constitution bai bashi kowace irin kariya ba.
Amma ba a alakanta wannan da dattijantaka ba, tunda ya san ya faɗi abin da ba daidai ba akan mutum ya dawo ya faɗi cewa ba daidai ba ya faɗa ba, ga gaskiyar magana.
Abubakar, cikar dattijo kafin ma i magana i bincika shine cikar dattijo. Shi yasa sarakunan mu na gargajiya suke jan amawali, ba ma sa magana saboda kar su faɗi abin da yake na kuskure. Amma shi a matsayinsa na wanda ya fi sarakunan gargajiya daraja ta a idan constitution, a ce kana lamba 2, in babu gwamna kai ne gwamna, in za ka yi zance ba za ka iya bincika gaskiyar al'amarin ka faɗa ba saboda kana da rawar kafar ka fito ka gaya wa mutane magana da kake so, su kake ka burge al'umma, ka fito ka yi magana cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kana da kariya, ba wani alƙali a garin nan wadda yake da dama in dai a Najeriya yake da zai ɗaure ka a wancan lokacin. Amma ka kasa ganin wannan darajar da mutuncin da Allah ima. Na farko ma dai ka riƙe bakinka kafin ka yi maganar. Bayan ka yi maganar kuma aka razanar da kai, ka dawo ka janye kalamanka. Yanzu kuma da baka da kowace irin kariya, kamar ni Sale Kalan nan haka kake, ka zo kana irin wannan barin zancen. Kada mai girma gwamna i fusata ya zo ɗaukan matakin shari'a a kanka a ce bai yi daidai ba. Domin dai a lokacin da ka yi wannan maganar, na yi imani da inda malamai za su fassara matsayinka a idon al'umma, da ko sallah ba za a bi ka ba, ba za ka ce ka ga wata a yadda ba, tunda da bakinka ka yi ikirari kuma da baya ka zo ka karyata kanka, ba ko walicin aure ba za a iya baka ba. Amma yau ka rungumo riga ka zubo ta, ka zo wai al'ummar da suke da jihar da take da al'umma mutum miliyan 20 kake so ka jagorance su a matsayin gwamna. Ina ganin mutumin jihar Kano ya kamata yi taka tsantsan akan maganganun da Aminu Abdulsalam yake faɗa, domin duk abin da Aminu Abdulsalam yake faɗa ba gaskiya yake faɗa ba, saboda ya faɗa a baya.
Yan kalaman nan da ya faɗa lokaci guda da ya fito.
Sun razana ku, sun sa kun kasa jure kalamansa har sai kun zo kuna ta martani akan abubuwan da yake.
To yanzu mutumin da in yayi magana yake dawowa da baya ya warware kansa shine zai yi magana da za ta razana ka? Ka bar mai gaskiya da riƙon amana wanda yake iya bincike kafin yayi magana, kuma in ya bincika din, in ka bi magana zaka samu gaskiya ce in ya faɗe ta. Shi zai yi magana a razana, ba mutumin da in yayi magana in an zare masa idanu zai zo ya ƙaryatar da kansa ba. Saboda haka abin da nake so in gaya wa mai girma Aminu Abdulsalamu, shiru ta fiye maka komai. Wa'annan zantuttukan da kake, kada labari isa fara fitowa akan ka, tunda akwai badakala ta Novamed tana nan tana yawo, sannan kuma da wasu abubuwa wadda har yanzu gwamnan bai fara magana akai ba.
Ya fa ƙalubalance ku kan cewa ku fito ku tabbatar da abin da kuka faɗa ko kuma shi ya maka ku gaban shari'a.
To me yasa ya kasa zuwa gaban shari'ar? Idan yanzu za a kai mutum gaban shari'a, yanzu kana ganin Aminu Abdulsalamu a yi zaɓen nan yana waje? Ai bana jin hukumomi za su ƙyale shi, domin na fa gaya wa al'umma cewa duk abin da zai faɗa mu yanzu sai mun tantance, sai mun ba shi lokaci. Idan ya faɗi magana sai mun ba shi wasu kwanaki mu tabbatar da abin da yake faɗa gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Sannan abu na gaba, irin su Aminu Abdulsalamun nan irin su ne a ciki daga kunshin gwamnatin jihar Kano wanda Allah ya raba yari da ɓarawo. Yau dai ga Aminu ya tattara kayansa ya bari, kuma an sakar wa gwamnatin mara. A zuwa yanzu daga tafiyarsa ci gaban da aka samu ba ɗan ƙarami ba ne. Saboda na farko dai in ka ɗauki ta ma'aikatar yaɗa labarai kaɗai, yanzu irin saken da gwamnatin ta samu ake yin abubuwan da ya kamata. A iya yanzu ma ayyukan gwamnatin Kano sun fi fitowa ta ƙarƙashin kwamishinan yaɗa labarai fiye da lokacin da kwamishinan ƙananan hukumomi na wancan lokacin yake a matsayin kwamishinan ƙananan hukumomi kuma yake a matsayin deputy gwamna. Saboda haka abin da nake so in gaya masa cewa ya kamata mai hankalin mai yankan kaba ya koma garina, ya kamata ija bakinsa ya rufe, alabashi ya yi ƙoƙarin bayyana wa al'ummar jihar Kano manufarsa, waɗanda suke ganin za su iya karɓa su karɓa. Kamar mu dai kan babu wani abu da zai zo mana da shi wanda za mu yarda cewa akwai kishi da ƙaunar al'ummar da za mu iya bashi ƙuri'a, ko kuma wasu daga cikin mutanen Kano su ɗauki ƙuri'arsu su bai Aminu Abdulsalam Gwarzo. Wannan dalilin shi ya kawo ba wani mai hankali da zai yarda da ya aminta da zancen ka. Duk abin da zaka faɗa shari kai wa mai girma gwamna, domin ka yi wa mai magana da yawun mai magana da mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkar tsaro, ka yi masa ƙarya, ka yi masa ƙage, ka yi masa ba daidai ba. Kuma na yi imani da in mai girma gwamnan zai bibiyo shi ma sai an samu ba daidai ba a cikin maganar taka.